Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, assalatu wassalamu ala sayyidina Rasulullah. Masu kallon mu, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan shiri da take na Mu Tattauna, wanda shiri ne da muke tattaunawa akan batutuwa daban-daban, kama da suka shafi addini ko siyasa ko kuma siyasar duniya gaba ɗaya. Baƙonmu na yau, mun saba muna gabatar da shiri da shi, amma dai an ɗan samu tsawon lokaci ba mu tattauna tare da shi ba. Shine Malam Shitu Mahmud, wanda masani ne mai bincike akan al'amuran da suka shafi Gabas ta Tsakiya da ma siyasar duniya. To, a yau za mu tattauna ne dangane da abin da ya faru 'yan makonni kaɗan da suka wuce, ko mu ce mako ɗaya da ya gabata. Shine abin da ya shafi wato yaƙi da aka yi tsakanin ƙasar Isra'ila da kuma ƙasar Iran, wanda ya zo da darussa da yawa, ya zo kuma da bazata. Malam Shitu, muna maka barka da zuwa.
Barka kai.
Abin da muke so mu tambaya shine, shin wai shi wannan yaƙi da aka gwabza tsakanin Iran da Isra'ila, me musabbabinsa?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Yan uwa masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, kamar yadda mai gabatar ya bayani, inda ake tambaya kan makasudin wannan yaƙi da ya faru tsakanin Iran da Isra'ila. To, shi wannan yaƙi ne wanda masu bibiya abubuwa suke kiransa da suna proxy war, wato wani yaƙi wanda za a ɓoye da bayan wani a aiwatar da shi. Saboda haka wannan wani tsari ne, wani ƙuduri ne na ƙasar Amurka da ƙasashen Turai gaba ɗaya. Domin idan mutane ba su manta ba ko kuma suna bibiyar abin da yake gudana, ana fara wannan yaƙin shugaban ƙasar Jamus ya kira da cewa wannan yaƙi, duk da kansa ya kira cewa yaƙin mummuna, wato wanda baya bisa kan ƙa'ida. Ya ce to namu ne, mu ake wa shi.
Ma'ana duk da baya kan ka'ida.
Baya, duk da baya kan ka'ida, Amma sun karɓa.
amma sun karɓa. Saboda ba sa kware wa junansu baya.
Tunda ya ce "This dirty war is ours." Ka gani ko? Ka ga yadda cewa yaƙin mummuna ne, amma kuma nasu ne, su ake yi wa. Saboda haka ainihin makasudin yaƙin shine ɗaya daga cikin, ina cikin rukunin yaƙoƙon da suka sa a gaba na ƙudurinsu na mallakar yankin Gabas ta Tsakiya, wanda a ƙarƙashin wannan yaƙi ne da dama wasu shugabanni suka rasa kujerunsu na shugabanci, inda ƙasashen suka zama yanzu sun kira abin da ake kira vassal, wato ƙasashe waɗanda suke biyayya ga wasu ƙasashe, kamar irin su Libya, ya yi awon gaba da Muammar Gaddafi.
Na gane.
In ka je Tunisia haka, in ka je Misir ya yi awon gaba da Mursi, in ka je Egypt, I mean Sudan, ya yi gaba da shugaban ƙasar Sudan Umar al-Bashir. Ya tafi gashi can zuwa Syria, daga baya bayan nan da Hafiz al-Assad ya shi ma aka tafi da shi.
Ma'ana da su suke shirya irin waɗannan dabaru.
Suna shirya irin wa'annan dabaru Saboda su ɗora irin nasu, wa'anda abin da ransu yake so kawai shine za a yi musu.
su ɗora irin nasu.
To a saboda kaga kenan wani shiri ne wanda yake daɗaɗɗe. To kuma irin wannan ƙasar Iran tana da cikin ƙasa wanda suka fahimci wannan tun tsawon lokaci, kamar da suka suna haka, ita ma ta fuskanci wannan abin tun tsawon lokaci, kuma take ɗaukar matakai, wanda sakamakon irin wannan ta haɗa kan ƙasa da dama daga cikin wasu ƙungiyoyi na musulmi wanda suka zama mujahidin, wanda suka zama gashi nan dai wanda suke fitowa suke raji don kare
Wanda suke ganin kamar ma 'yan ta'adda ne.
Yawwa, su kuma wancan suna kallon su a matsayin 'yan ta'adda. To saboda haka su kansu an shiga yaƙe-yaƙe da su, wanda irin wannan shine yawan gaba da su irin Sheikh Hassan Nasrallah, sakatare janar na ƙungiyar Hezbollah, kuma ya yi awon gaba da su Yahya Sinwar ko kafin shi wannan Wannan na Hamas, Ismail Haniya, wanda bayan shi Yahya Sinwar shi ma ya yi abin nan a samu abin nan.
Na Hamas kenan.
So
Amma anan ina son in tambaya.
Na.
Na ga su suna mai da hankali wajen kashe jagorori, musamman ita Isra'ila. Su a ganin su kamar wannan ita dabara ce da za su kashe Wa'annan mujahidun ɗin, ko kuma me hikimar su?
Su babban hikimar su shine suna ganin cewa idan suka yi, za su yi abin da ake kira demoralize, wato za su kashe gwiwar yunkurin masu ƙudurin Kwatan 'yan gwagwarmaya.
'Yan gwagwarmaya. Na gane.
Saboda haka shine kana abin da sai aka kashe jagoranka. To wannan system din suna gani har kullum yana tasiri. To a wasu yaƙoƙa irin wannan yakan yi tasiri, amma yaƙi idan akwai aƙida addinin musulunci a cikinsa, to irin wannan ko ba ta tasiri.
Na'am, ko an kashe jagora.
Ko an kashe jagora, Mabiya kawai ɗorawa za su yi.
mabiya sai su ci gaba.
Wannan ita ce koyarwa ta addinin musulunci.
Gaskiya ne. To yanzu har yanzu baka faɗi makasudin yaƙin ba.
To shi makasudin yaƙin Ai shine nake na ɗauko ma tushen yadda abun.
Na ji kamar sun ce saboda nukiliyar Iran.
Wato shi maganar makamashin nukiliya ƙasar Iran, wannan wata mafaka ce, domin Iran ta fi kowace ƙasa bin ƙa'idar cika ƙa'idar tasarrufi da makamashin nukiliya a duniya, domin ita kaɗai ce ƙasar da kusan a kowane wata, a kowane lokaci, duk wani abu da ake aiwatarwa a cikin kamfanoninta na ƙera makamashin, na samar da makamashin nukiliya, a kan idon hukumar kula da makaman nukiliya ta duniya yake.
Na gane.
Kuma ita kanta ƙasar tana cikin ita wannan ƙungiyar. Saboda haka memba ce a ita wannan ƙungiya ta IAEA.
Na gane.
Saboda haka masu kula da makamashin nukiliya din.
kula da wannan
So memba ce, kuma komai nata ina ƙarƙashin kulawar wannan ƙungiya. Saboda haka babu wani sharadi ko wata ka'ida da ta karya, illa iyakaci kawai an fake ne kamar irin yadda aka ce Saddam Hussein yana da makamai of mass destruction masu mummunan illa. Aka fake da shi, sai bayan an yi duk abin da aka yi Iraki an kacaccala ta, sannan aka zo aka tabbatar da binciken cewa Iraki ba ta da wannan irin wannan.
Dama wannan an fake da shi a cimma wancan.
An fake da shi ne don Yanzu kaga shine suka samu da irin shugabannin da suke so a Iraki.
A Iraki gashi nan.
To shine yanzu wannan system din shi aka ɗauko ake so a yi kan Iran. Ba wai wani abu ake nufi, ana so a kawar da shugabancin Ayatollah Al-Khamenei da wanda ake gudanar bisa tsari na addinin musulunci.
Na gane. Tsarin mulkin ƙasa gaba ɗaya.
Ana so
Amma me yasa irin wannan abin ba a samar da shi irin su Saudiya, irin su Qatar, su Kuwait? Su kana ganin kamar ba su da matsala da Amerika ne?
Ayo, ai so ake shugabannin da ake so a samu, so ake su koyi da irin na shugabannin Qatar da Bahrain da Oman da United Arab Emirates da Kuwait da makamantansu, Jordan da Saudiya kanta.
Saudiya. Na'am, su
Irin su a nan shugabanni wa'anda in dai za ku ban mu akan kujeran mu, duk abin da za ku yi kasan mu ku yi mata, duk abin da za ku yi wa addinin mu ku yi masa, mu dai ku ban mu akan kujerun mu.
La haula.
Wannan shine miyagun shugabanni.
Wato miyagun shugabanni suka fi so.
To saboda haka makasudin yaƙin shine kawar da gwamnatin musulunci ta ƙasar Iran.
To yanzu a iya cewa sun samu nasara tun daga sun kashe janarorin soja har wajen 30.
To mu al'ummar musulmi na duniya mun yi baƙin ciki da abubuwan da suka faru. Kuma wani abu ne wanda ya faru wanda Allah kaɗai ya san tun lokacin da suka tsara, domin ba wannan shiri da abu da aka aiwatar ranar 13 ga wata na June na wannan 2025 ɗin nan. To gaskiyar lamari wani abu ne wanda ya ɗauki tsawon lokaci a baya, domin yanzu idan ka dubi barnar da aka yi a wannan rana cikin awa 12, wanda bai san yadda abin da yaƙi yake, to sai a ɗauka a daga Isra'ila ne aka dinga kawo hari aka yi wannan barnar, wanda yake ba haka ba ne. Ashe kafa sansanonin soja ta yi, ko kuma a ce kamfanonin 'yan ta'adda a cikin ƙasar Iran ɗin, especially a cikin birnin Tehran.
Na'am, a cikin ƙasar
Saboda haka kowane jagora na ƙasar Iran da yake tafiya a daidai lokaci, a duk inda ka kaɗa makasanka akan idan su kake, da motsinka da zamanka da tashinka, a haka suke tsawon watanni har zuwa lokacin 13 ga watan da aka aiwatar da tsarin.
Aka kashe wasu daga ciki. Amma kuma na ga daga baya wasu da suka ce an kashe kuma daga baya sun bayyana.
Eh, bayyanar da suka yi ba wai ba a kai musu harin ba ne. Yanzu idan ka duba tsohon kwamandan mayaƙan ruwan ƙasar Iran, Ali Al-Shamkhani, mai baiwa Ayatollahi shawara, babban aide ɗinsa, babban mutum mai ba shawara. Ai kaga shi yana daga cikin wanda ake ikirarin, yana daga cikin wanda tun a lokacin da aka yi harin Isra'ila ta bayyana cewa ta halaka shi. To a wata hira da aka yi da shi jiya, yake cewa lokacin da abun ya faru ya waye gari a ƙarƙashin ɓaragwazon gini inda aka kai masa hari. Shi abin da ya kaddara ma girgizar ƙasa ce. Yawwa, shi ya kaddara ma girgizar ƙasa aka yi. To amma jin ƙarar mota ta zo gurin ita ce ta bashi cewa Iran ce ta kawo hari.
Isra'ila.
Isra'ila ce ta kawo hari.
Na gane.
So To wannan ce ta bashi cewa
Yanzu wannan a iya cewa sakacin Iran ne, ba ta iya tsaron gida sosai, ko kuma me ya kawo haka?
A'a, ko Amurka aka yi wa wannan shirin, za a iya galaba a kanta. Kuma ai an mata a shirin 9/11.
Haka, ƙwarai kuwa.
Ba ta iya hana shi ba.
Sosai, kuma an gabatar da shi.
Kuma an gabatar da shi. Kuma wannan abin da aka yi a Iran ba shi da bambanci da patterns ɗin da aka yi a Rasha a watan da ya gabata.
Na gane.
Yanda aka kai wa manya-manyan sansanonin mayaƙan saman ta, inda take ajiye da manyan-manyan jiragen yaƙin ta masu cin dogon zango. Tashoshi guda huɗu. Irin the same patterns, abu ɗaya aka yi, system ɗin da aka yi amfani da shi a Iran shi aka yi amfani da shi a Rasha, wanda duniya ta cika da mamaki a lokacin. Ana ganin wani gurin da aka kai hari a Rasha tsakaninsa da iyaka da Ukraine kilomita 4,000, amma kuma ga can an yi wata irin barna ta ban mamaki.
Kaga kenan wannan ba za a iya cewa sakacin Iran ba ne.
Ba zai yiwu kai tsaye a ce sakacin Ba zai iya yiwuwa wani abu ba zai iya yiwuwa a ce kai tsaye sakaci ne 100% ba.
Kawai dai abu ne da zai iya faruwa akan kowa ma. Na gane.
Don haka kuma alhamdulillahi, babban abun burgewa shine yadda Iran a cikin awa 12 ta gano tsarin, ta kuma wargaza tsarin a cikin awa 12, ta mai da shugabannin sojoji wanda aka halaka, ta mai ta yi replacement ɗinsu.
Komai ya dawo daidai.
Komai ya dawo daidai, kuma sannan ta ba da command.
To bayan wannan kuma an ga Iran ta ci gaba da mai da martani, wanda duk mai kallon kafafen sada zumunta har ma da kafofi ma na talabijin na duniya an ga irin barna da aka yi wa ƙasar Isra'ila.
Na duniya na.
Duk da cewa ita ma Iran ta samu wannan. To yanzu a iya cewa a cikin wannan yaƙi da aka yi na kwana 12, Iran ce ta samu nasara ko Isra'ila?
To
Wacce ta samu nasara kai a ciki?
Eh to, ita dai dama haka yaƙi yake, duk inda yaƙi yake a kowane sashi dole sai an samu irin wannan ɓarna ɗin. Amma muɗalakan idan aka yi la'akari da irin yadda Iran ta gudanar da al'amuranta, nasarar farko dama ita ɗungurungun ma ana danka nasara ne kawai kai tsaye zuwa ga ƙasar Iran.
Na gane.
Na farko, a cikin awa 12 ta tarwatsa wani tsari wanda ba a san shekarun da aka yi ana gina shi ba.
Na gane.
Kaga wannan ma nasara ce.
Nasara ce.
A iya birnin Tehran kawai, bayan kammala yaƙi, abin da daga lokacin da aka fara yaƙin zuwa lokacin da aka kammala shi, sai da ta gano jiragen sama irin mini micro abu na yan ƙanana wanda ake amfani da su, sai da ta gano guda 10,000.
Marasa matuƙa. Kai.
A iya kawai wurin birnin Tehran.
10,000.
10,000.
La hawla wala quwwata.
Banda jami'an Mossad wa'anda ta kama na wasu ƙasashe mabambanta da 'yan ƙasar. Saboda haka tarwatsa wannan program ɗin na Isra'ila da CIA da Mossad, tarwatsa wannan tsarin da aka yi na a cikin awa 10 jagorori, sabbin jagorori, wannan ba ƙaramin nasara ba ce.
Kila sun yi shekaru suna an rushe shi a lokaci ɗaya.
Ba a san shekarun da aka yi gashi cikin ƙanƙanin lokaci.
Kuma kafin su ƙara yin wani sai aka ɗauka wasu shekaru.
An tarwatsa Wannan shekaru ne masu ɗimbin yawa.
Kuma gashi yanzu ta yi darasi.
Kuma ba Iran ba, duniya ma ta koyi darasi.
To ita kuma ɓangaren Isra'ila, wata irin ɓanna kake ganin an mata?
Isra'ila ita ce wadda duk da irin abin da suka yi na daƙile kafofin sadarwa don gudun bayyana barna wadda ta bayyana a ƙasar Isra'ila. To amma dai aka fota tun bayan yaƙin duniya na biyu, a ce wani dalili ya sa a ce a Isra'ila an yi asaran matsugunai wa'anda abin da ake nuna zuwa yanzu complain na gidaje wa'anda suka abin nan guda 41,000 ake claiming. Yanzu da kanta ta fitar da sanar cewa kimanin mutum 3,350 da wajen takwas ne suka samu raunuka.
Amma kuma sun ce fa kasan da ke tsoron su kamar na ƙarfe ne. Sun ce mutum 30 ne.
Ai nan nake zuwa, ai ba mutum 30, mutum uku ne ma. Yawwa, ai guda 23 ne suka samu munanan raunuka wanda suna cikin critical condition.
Eh, ina ganin su kamar makami ya san su ne.
Ya saboda haka yanzu duk wanda yake tsoron, duk wanda baya son ya mutu, to ko ya tafi Isra'ila. Ko bam ɗin nukiliya za a harba, to nan za akwai yiwuwar watakila suna sa ran zaka abun nan.
Sai Allah ya sauke. To kuma mun ga daga baya Donald Trump shi ma ya ƙara kai hari a wajen cibiyoyin nukiliyan nan.
To shi ma wani tonon asiri ne. Duk da dalilan kaiwa, wato kamar za ka yi faɗa da mutumin da kake shakkarsa ne. Kana so ga ka a tsaye a gabansa, kana so ka dakar, amma kafarka tana kakkarwa.
Tana rawa.
Eh, tana rawa. A haka Trump ya kai wannan farmaki. So alhamdulillahi, mun wa Allah godiya. Shi dai wannan bam tun daga abin wanda suke kira GBU 57. Iran ita ce ƙasa ta farko da aka fara amfani a kansa tun bayan samar da shi.
Na gane.